Matan fim sun shiga taitayinsu kan hirar Gabon da Ummi Nuhu, rikici ya ɓarke a masana'antar Kannywood. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin ko wani babban ibtila'i ya faru da fitacciyar jarumar Kannywood wanda ta yi tashe a zamanin baya a masana'antar Kannywood mai suna Ummi Nuhu. Kowa dai ya san cewa Ummi Nuhu ta yi tashe a lokacin da take kyautan kuɗaɗe dubbai da kuma motoci. Kowa ya san lokacin da take cin ganiyarta, amma sai dai kwatsam aka ga wani sabon hira da ta yi da Hadiza Gabon. Abubuwa sun ƙi daɗi ganin yadda abubuwan da suke faruwa ba a ji daɗin su ba, yadda ta ɗaure Ummi Nuhu gaba ɗaya aka ce inna lillahi. Saboda yadda Ummi Nuhu ta yi tashi a zamanin baya ya kai kusan ya mafi mu ce na 'yan zamanin yanzu. Amma sai gashi 'yan matan yanzu sun yi buris sun ci gaba da cin karensu babu babbaka, amma ba sa ɗaukan darasi daga kan abin da ya faru da 'yan baya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin bidiyon da muka tsakuro kan sharhi da 'yan TikTok ɗin suka yi na kiran hankalin matan Kannywood yadda suka shiga taitayinsu kan abin da ya faru da Ummi Nuhu, sai ku gane idanku.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Ban ji hirar Anty Ummi Nuhu ba sai yanzu. Wato hirarta da Hadiza Gabon ta zame min wani babban izina a rayuwa. Da fari dai zan ce Ubangijinmu Allah ya saka ma da yallaɓai da mafificin alkhairi a rayuwa, wato Ali Nuhu. Duk wanda zan ji yayi magana a kan shi, zan ji yayi magana mai kyau a kan shi. Tabbas hakan shine dattijantaka, dattako. Amma wannan ya ƙara nuna cewa rayuwar nan ba komai ba ce, kuma abin a bi ta a hankali ne a sannu. Kar ka ga cewa yau kana samu ka yi tunanin mai ɗorewa ne, ko ka yi tunanin wata ɗaukaka ka wulaƙanta wani ko kuma wani abu makamancin ta. Ya Allah, Allah ka sa mu dace. Ya Allah, 'yan matan wanda suke da niyyar aure, Allah ka tabbatar musu da aure, in sun yi Allah ka sa su zauna. Wa'inda kuma suke wani abu, rayuwa ce, akwai lokaci, akwai sauran lokaci da ya kamata mutum ya ƙara karatun ta natsu, ya ƙara sanin menene rayuwa. Amma tabbas hirar Gabon da Ummi Nuhu ta zama min izina, ta zama min wa'azi, ta ƙara min abubuwa a rayuwa. Duniyar nan yau in ana yi da kai, gobe ba kai ba ne, waninka ne tabbas. Allah. Haka zalika kuma abin duniya ƙudusun fana'u ne, samamme ne, ƙararre ne. Ya Allah, Allah ka sa mu dace. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya da iyayenmu lafiya. Allah ka ba mu ikon kyautata ma kowa. Astaghfirullah ya Allah. Kai. Idan kyau kake taƙama da shi, idan dukiya kake taƙama da shi, komai kake taƙama da shi a rayuwa, akwai mutuwa. Ya Allah, idan ka bani iko da daman yin aure, Allah ka zaunar da ni. Allah ka zaunar da ni har abada. Ya Allah, duk matsala ta ta rayuwa da zai kawo min matsala, Allah ka kore min ita.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari lafiya. Ya kuke, ya kuma juma'a? Ummi Nuhu, Ummi Nuhu, Ummi Nuhu. Jama'a, duk wanda ya kalli ƙwayoyin ido na ya san ba sai an faɗi ba, na ci kuka. Tun jiya na so in fito in yi bidiyo, to amma ba ni da ƙarfin gwiwan da zan iya fitowa in yi magana akan Ummi Nuhu. Abin da dai zan ce da farko shine duk wanda bai kalli bidiyon nan ba, episode ɗin Ummi Nuhu, ya kamata ya je ya kalla tun daga farko har ƙarshe, because it's a must watch wannan episode ɗin. Kar ku yi wasa da shi, akwai darussa da yawa da mutum zai tsinta a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rayuwa, rayuwa, rayuwa. Mu dai ba abin da za mu ce wa Anta Hadiza, wato Hajiya Hadiza Aliyu Gabon, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka mata da gidan aljanna. Allah ya biya ki abin da kike yi, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Wallahi tallahi, you are really trying, mama. I don comot cap for you. Na cire miki dan kwali, wallahi kina ƙoƙari sosai. Saboda wannan baiwa Allah at least ta fito ta yi voicing out, ta faɗi maganganu da yawa wanda suke cinta a cikin zuciyanta, ta faɗi magana, ta yi kuka, ta zubar da hawaye. Mu ma mabiyanta ta samu kuka, mun zubar mata da hawaye.
Saboda dole ne akwai maganganun da in ta faɗa, wallahi yana taɓa zuciya. Akwai maganganu da ta faɗa da yawa wanda wallahi sai da ne kuka. Kuma dai matan nan da kuke cewa wai tsufa tsufa ta, wallahi wallahi bata tsufa ba, wallahi ba tsohuwa bace. Kawai yanayi ne, yanayin rayuwa ne ya canza mata kawai. Saboda ta ce, ni ma ban san wace Ummi Nuhu ba, sai da na je ne bincike akan ta. Ta ce tare suka yi fim da su Mansura Isa. Ga Mansura Isa nan, zamu ce tsohuwa ce? Ba za mu ce Mansura Isa tsohuwa bace ba. Kawai dai yanayi ne da kuma rayuwa. Wallahi kalamanta da ta faɗi, her last word was, "Time your time before time time you." And kun ga wannan last hug din, omo, that thing don touch my heart. Wannan last hug din da Anta Hadiza ta bata, the thing don touch my heart. Wallahi tallahi, wallahi ya kamata mu je mu kalla bidiyon nan, saboda akwai darussa da yawa. Aminu su ne suka yi Fil Azal, suka yi Keji, suka yi Tutar Su. Jama'a, ina ƙara nanata muku, azkar ɗin safe da rana kar a yi wasa da shi, yana da falala da fa'ida sosai. Wallahi tallahi, Allah ka sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da dawowa. To bayan ganin waɗannan fayafayen bidiyo, yanzu kuma za mu kawo muku fayafayen bidiyo na gaba. Har ila yanzu muna kan magana, babbar magana da aka yi akan Ummi Nuhu kan abubuwan da suke faruwa. Lalle Ummi Nuhu sai dai mu ce Allah ya kawo mata sauƙi, domin kuwa a halin yanzu an ci gaba da yin sharhi akan nata, inda 'yan matan Kannywood ɗin aka yi ta kira a gare su da su dawo su gane gaskiya, kowa ta yi amfani da lokacinta ta gina kanta, wasu su samu su yi aure, wasu kuma su bunƙasa kasuwanci mai kyau yadda zai riƙe su koda bayan sun bar harkan fim ɗin, ko kuma ce harkan fim ɗin ta daina yi da su. Kamar yadda Ummi Nuhu ta bayyana, harkan fim ɗin ya daina yi da ita ne saboda ko ta je ta neman a sata a fim ba a saka ta, saboda yanzu ta tsufa da kyanta da sauran abubuwan da ya sa 'yan kallo ke kalla ya disashe. To haka fa ya kamata 'yan yanzu su yi ittifaƙi, sannan kuma su tsorita ga lamarin duniya. To ma sauraro, ga cikatan bayanan a fayafayen bidiyoyin, sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da warhaka, da fatan kowa ya tashi lafiya. Ina kowa barka da Juma'a. Wannan bidiyon na yi ne saboda Naziru Sarkin Waƙa. Da Allah mun sharing har sai ya gani. Ban taɓa fitowa na yi magana akan wani, ya danganta dai. Ban taɓa dai magana akan mutum ba in person haka, sai dai yi magana akan Abba Gida Gida, gwamna na, sannan in yi abubuwa dai na Kwankwasiya. But wani bidiyo da na gani a gaban showroom da ta yi hira, tun da take hira ba ta taɓa hira da mutumin da ya ban tausayi irin Ummi Nuhu. Da mun ka kalla fina-finanta lokacin, so muni a tunanina ma ta yi aure, so shi yasa ta yi shiru, ashe ta shiga jarabawa ne. So tana da yanda na ji ta yi maganan, in ka saurara sosai za ka ji tana so ta dawo fim ɗin, but ba ta da daman da za ta dawo saboda amfaninta ya ƙare, zamaninta ya ƙare, an gama amfana da ita. So kuma da shi ta dogara. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. So shine nake roƙon Naziru Sarkin Waƙa, saboda na sani shine zai iya yi mata wannan abun ba tare da wani dalili ba, da wani gori ko wani abu, saboda ya taɓa yi wa wata Fati Slow, na taɓa gani a social media. Duk wayannan da na kama sunansu babu wanda na sani a ciki, amma ta bani tausayi ƙwarai da gaske. A maimako a ce tunda da ta ce so ta dawo ba za ta samu daman dawowa ba, ya kamata a cikin manya-manyan 'yan fina-finai su tara mata wani abu ta jajari, amma na san hakan ba zai samu ba. Shine na fito a matsayina ni da nake ƙaunar ka, Sarkin Waƙa, duk da ƙauna ba sai ka nuna ba social media, ba sai ka faɗa ba, ba sai ka wannan ba, ƙauna shi a zuciya ce, kana burge ni. So shine na yi amfani da wannan, kamar yadda ka taimaki Fati Slow ka bata wani abu ta jajari. Ina roƙon arziki, duk da baka sanna ba, don Allah, don Annabu, don darajar wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, ka nemi da Allah Ummi Nuhu ka taimaka mata da wani abu da za ta yi jari Ta kula da rayuwanta, alfarman Annabi da Alkur'ani. Ina wa kowa fatan alkhairi da Allah mun sharing bidiyon har ya gani. Na gode. Allah Ubangiji ya raba mu da mummunan ƙaddara. Allah ya ba mu yadda za mu yi mu kula da rayuwarmu, kuma Allah kar ka yi mana jarabawan da ba za mu iya ɗauka ba. Wallahi da na ga bidiyon ta bani tausayi ƙwarai. Allah Ubangiji ya sa Naziru Sarkin Waƙa za ka taimaka baiwar Allah nan. Na bar ku lafiya.